Wannan magana wa ya gaya maka a cikin Jawahirul Ma'ani take? To wai kai kam yanzu duk ka gama da wankan tsarki da farilla alwala da sunnoni da yadda ake sujudan kabli da badi, yanzu in na tambaye ka rikicin sallah, ka san sallah kaɗai tana da matsala ta kai 12,000? A cikin 12,000 nan dubu nawa ka iya na matsalolin sallah? Ka ban amsa mana. To idan baka san wannan ba, su ba za a tambaye ka a kabari ba. Ba mai tambayan ka Shehu Tijjani a kabari, ba mai tambayan ka Shehu Ibrahim Kaula. Amma baka kimsa sallar ka ba tsakaninka da Allah, shi Allah ya turo ka, ka sa wa shahanai ido, kana musu hisabi tun a duniya, kana so ka haddace amsoshin da su bara kabari, saboda in ka je lara ka bara maimakon su kai ma. Kai ko ba za ta tambaye ka tambayar da za a musu ba, kai kadai za ta tambaye ka naka. Kai baka kimtsa na sallah kadai, na ce maka matsalolin da sun kai 12,000. Tsakani da Allah, cikin 12,000 nan nawa ka sani a ciki? Yanzu in na rikita ka a kabli da baɗi ce ka ban amsa ya mutum zai gyara sallarsa, wataƙila haka za ka yi ta tafi tafi. Duk wannan bai dame ka ka sani ba, sai kana sauraron wai mai Shehu Tijjani ya ce a da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba, ko kuma ya wuce iyaka. Shin ran da za a tambaye shi a kabari za a kira ka zo ka yi shaida ne? To kai kuma za a tambaye ko ba za a tambaye ka ba? To me yasa ba za ka damu tambayar da za mu a kabari ka nemi amsa da tun yanzu ka iya ba? Me zai cuce ka in Shehu Tijjani ya ce kaza ko bai ce kaza ba? Ka damu da abin da zai cuce ko zai amfane ka mana. Ka bar Shehu Tijjani da muridansa, mu kenan. In mun ji mana hisabi mu daban, kai ma amana ka daban. Yawwa.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abin da yake na wajibi shine a ce an ba wannan bawan Allah amsa tambayar da yayi, amma ɓoye ilimi da kin bashi amsa da haushi da faɗa da canja masa topic ɗin tambayar da yi, wannan babu shakka kuskure ne kuma ƙoƙari ne na ɓoye ilimi. Magana akan littafin Jawahirul Ma'ani da ababen da ke cikinsa bayani ne na aƙida cikin ɗariƙar Tijjaniya. Magana ce ta tauhidi, magana ce ta sanin Allah. Domin waɗansu sun fito suna fassara littafin a aikace, suna da sun zama alloli, suna da awar kaza, ku kuke fitowa kuke musanta musu. Kuma maganganun nan duka a cikin irin su Jawahirul Ma'ani din ake ɗauka. To yanzu ya za a yi a gane cewa wa'incan ba akan daidai suke ba, alhali ana ɗauko irin maganganun ana muku tambaya akan su kuma kuna zillewa ba kwa bayar da amsa? Da a ce yau abubuwan nan da Shehu Tijjani suka rubuta su kaɗai abin ya takaita akan su, da sai a ce ba za a tambaye ka akan su ba. Amma ana zaunar da muridai a cikin zaurika, a cikin zawiyoyi, ana karantar da su littafin nan, ana ɗora su akan aƙidu da suke ciki, suna fitowa su ce sun zama alloli, wannan ya ce sallah ta sarai a kansa da makamantan irin waɗannan miyagun ayyuka, duk suna cikin wannan littafin da makamantansa. Kun hana a biya, in an biya ku ce ba a sani ba, ba a iya ba, ana mai fassarar Hausa, ana masa kaza. Ku da kuma da kuke da abu kuka san abin, an muku tambaya akan sa kuma kun zille kun ki ku bayar da amsa. Ya za a yi mutum maka tambaya akan tauhidi, akan Jawahirul Ma'ani da wata magana da take ciki, malam kaza me kace masa ya je isan hukunce hukuncen sallah? Ai sallah ba ta zuwa sai tauhidi ya wuce. Tauhidi shine farko gabanin sallah. Duk sallar mutum, duk ibadarsa, idan tauhidinsa bai tsaya ba a kar makalla, ai wannan sallar tasa ba ta da wani amfani. Shi yasa a cikin Suratul Luqman zamu ga Allah tabaraka wa ta'ala da yake hakaita mana wasiyar da Luqman yayi ga ɗansa, ya fara masa ne da tauhidi. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Luqman sai da ya fara wa ɗansa wasiya da yin tauhidi. Sannan bayan ya gama masa maganar tauhidi, ya dara cikin bayani akan abin da ya shafi haƙin iyaye. To su ma ɗin bayan a cikin labarin iyayen su ma sai da aka buɗa aka saka tauhidi a ciki, aka ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Su ma sai da aka kawo tauhidi. To sai a can aya ta wajen 17 anan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana inda Luqman kuma yake wa ɗansa wasiya da sallah, yace ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nha 'anil munkari wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Kaga sai da aka fara gabatar da abin da ya shafi sallah, wanda wannan ko da yaushe shine aiken da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi wa sahabbansa irin su Mu'adh ibn Jabal da ya tura shi Yaman da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, duka zaka ga sai ya fara aiken su ya ce farkon abin da za ku fara kiran su zuwa gare shi shine tauhidi. Idan tauhidin su ya tabbata, to sannan kuma sai ku ba su labarin cewa akwai sallah, akwai sauran shika-shikai na addinin musulunci. Tauhidi shine farko, a tauhidu awwalan. Wannan kuma shine karatun da yake cikin farkon littafin Al-Akhdari, awwalu ma yajibu 'ala al-mukallafi tasahihu imanihi. So in ya imanin nasa ya inganta, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi. Sannan sai ya san farkon, idan tauhidi ya tabbata, to sannan ne kuma mutum zai san abin da zai inganta farillan da suke kansa na dole, sallah, azumi da hukunce hukuncen su. Sai tauhidi ya fara wucewa farko. Saboda haka abin da yake na wajibi a karamaka Allah, ku ba da dama kuma ku buɗe ƙofa irin wayannan mas'aloli na tauhidi, na ma'arifa, na Jawahirul Ma'ani da Tijjaniya da ƙidinta, ku ba da dama ku buɗe zaure ku ringa ba wa muridan ku amsa a kansu.
Ba wani karatu na cikin gida, saboda ababen da yanzu ga su a social media duka ana ganin su, ga su dan antinin aikace suna yi. Ba yadda za a yi ku warware matsalolin nan idan har ba ku iya shiga cikin abin nan kuna ba da amsarsa yadda awam za su waraka, kuma za ku tsamo waɗanda kuke cewa akan halaka suke a cikin ku. Ba za ku tsamar da su ba idan ba ku karantar da su ba, ba ku yi musu bayanin waɗansu rumuz, wasu ababe da suke kuna ganin ba su fahimce su ba ne ba. Wajibi sai kun yi bayani, kuma bayanin yana zuwa ne ta hanyar irin wannan tambayoyin da ake muku. To kuma gashi an maka, kuma ka ce a tafi sallah, a tafi sallah kuma aqida a ɓace, a tafi sallah ana karanta Jawahirul Ma'ani an yi garkuwa da shi. Wannan babu shakka kuskure ne, wanda muke fatan insha Allah tabaraka wa ta'ala za ku saurara kuma za ku gyara, kuma za ku samar da wata media ta musamman ko wani tsari na musamman wanda za ku dinga saurarar muridai su dinga kawo tambayoyi daga cikin Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Rasail, Kashiful Ilbas, Aljami'u, Al-Ifadatul Ahmadiyya, Ad-Durratul Kharida, a tattaro muku tambayoyi a miƙo, ko kuma ku dinga warwarewa kuna bayar da amsa, ku ce kaza kaza ake nufi, eh kaza kuskure ne, kada a yi aiki da shi. Ku yi ababen nan cikin ilimi, cikin hikima, kuma cikin amana, saboda nauyi ne akan kafaɗa ku, kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku akan su ranar tashi alkiyama. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.